A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqaiqi ainil ma'arif aqwa min siratikal tammin askam wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihil azim. Ainihin shehanai da malamai da kuma ainihin sharifai, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu yau ma a gurguje mun zo ɗauke da wani wato ƙara tona asiri na 'yan damfara da azzalumai da suke yi wa bayin Allah, kama daga kan midiya gaba ɗaya, YouTube, Facebook da Instagram da WhatsApp, insha Allahu, yanda suke salonsu da kuma yanda suke yaudara. Da wanda aka wato yaudara yau ma ya ji daɗin yanda nake yin bidiyon nan, shi ma ya ga bari ya faɗi yanda aka cuccuce shi domin na ɗaura wa 'yan uwa su ainihin fahimci abin da yake tafiya yanzu. Lalle kuma wato da yawa mutane da suka almajirai suka yi ta wato karkata da kuma neman duniya da kuɗi ido rufe, suna mantawa da Allah ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa. Idan Allah bai so ka da ainihin arziki ba, to ko da ƙungiyar shan jini ka shiga domin ka yi arziki ba za ka yi ba. Hakan Allah ya kai mai arziki ne. To ko a zuriyanku ko a ce a duniya ba wanda ya kai ka ƙasƙanci, to Allah zai ɗaukaka ka sai ka zama mai arziki biiznillahi ta'ala. To 'yan uwa, kar na ainihin cika ku da surutu, za ku ji bayanai tun daga farko da muka yi mini insha Allahu da kuma yadda ya ainihin mini cikakken bayani insha Allahu. To ku saurara daga farko zuwa ƙarshe. Kuma ina so duk wanda ya saurara ya ainihin tura shi ga 'yan uwa almajirai. Sannan a yi shi a ainihin danna liking. Kuma in kai baƙo ne na zuwa wannan channel namu, to muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka da wuni, barka da warhaka, da fatan kana lafiya, ina maka fatan alkhairi. Kamar yadda kwanakin baya na yi maka bayani, duk da dai na ji shiru ta ɓangaren ka, ka ce za mu yi magana anjima, amma dai har zuwa inda yau take ba mu samu damar yin maganan ba. Na yi magana na ji ka shiru. To dama gaskiyar magana ba zan ɓoye maka ba, abin ya ɗan sosa min rai sosai ganin yadda na faɗi damuwata, amma kuma sai ba a kula da ni ba. So na maka uzuri a matsayinka na ɗan adam, na sani kowane ɗan adam ajizi ne. Godiya ce zan maka dangane da bidiyon da kuka saki a YouTube ɗazu na maganar 'yan damfara ɗin nan. Wanda gaskiyar magana ni ina mai ƙara ƙarfafa maka gwiwa akan gaskiya ku yi jihadi ta wannan ɓangaren, ku fito ku bayyana ma mutane gaskiyar magana. Saboda wallahi summa tallahi da yawan mutane suna ɓata kuma suna asara sosai fiye da zato a cikin irin wannan harkokin. Ka gani nan da nake maka magana yanzu malam, na yi asara ta sama da 500,000 ne ma sanadiyan wannan abun. Wallahi azim, kuma har zuwa inda yau take, yanzu haka maganan da nake maka ko da yaushe cikin fargaba nake. Saboda waɗannan kuɗaɗen da nake maka magana, kuɗi ne waɗanda Ba a san da fitarsu ba. Duk da yake labarin nema nawa yana da tsawo, amma dai zan ɗan takaita maka shi a cikin 'yan maganganu da zan maka insha Allahu ta'ala. Zan yi hakan ne, zan baka wannan labarin nawa ne domin in ƙara ƙarfafa maka gwiwa, ka san da cewa aikin da kuke yi yana amfani, don ba ku san iya inda alkhairin da kuke yi zai tsaya ba. In ka kuɓutar da mutum daga sharri, to kai ma Allah zai kiyaye maka wasu abubuwan da kai ma baka san da su ba. Kun dai fi mu sanin haka. Ni sanadiyan faɗawa ta a cikin irin wannan sabgai, akwai lokacin da aka yi yayin Insme, wannan abin da aka yi na network wanda ake kira Insme. To tsakani da Allah, wannan abin ya ɗan ja hankali na sosai, wanda na shige shi kuma ni bakin gwargwado na ci riba da shi. To amma sanadiyan riban da na ci, to kafin in ankara da cewa wannan abin na 'yan damfara ne, sai na ci riba sosai gaskiya, alhamdulillah a lokacin. To sai na kwashi kuɗin mutane na zuba a ciki. Kuɗin da na zo na zuba a ciki, ina zuba su, lokacin da na zuba su lokacin aka gudu. To tun daga nan kuma sai na faɗa kuma tunanin ya za a yi in samu kuɗin da zan maida ma mutane kafin asiri na ya tonu ko kuma a san halin da nake ciki. To wallahi shine na shiga wannan sabgai wadda ban ji da daɗinta ba sosai. An yaudare ni, an zalunce ni iya zalunta, wanda abin kamar yadda bawan Allah nan na farko ya gaya ma irin mutanen da ya bibbi. To wallahi haka ya faru da ni. Na bi mutane da yawa iya bi, duk wanda na bi shi ma sai ya zalunce ni. Kai, mutane babu imani, babu tausayi a cikin rayukansu. Mutum zai zo sai ya gama bayyana ma irin sirrin shi da wahalar da yake ciki da tsananin rayuwar da yake ciki, sai kawai mutum kuma ka zo ka ɗora mishi wani zaluncin akan zalunci. Maganan da nake maka malam, wallahi summa tallahi, ka gani da kake gani, har sai da na gudu na bar garinmu baki ɗaya, na bar garin da nake, aka yi ta nema na, babu wanda na yi ban kwana da shi, kayan jikina kawai na fita da su. Aka yi ta nema na sama ko ƙasa, aka rasa inda na shiga, har aka yi tunanin kidnapping ne. Wallahi ƙarfin addu'a ne ya sanya Allah ya taimaka ya dawo da ni cikin family na lafiya, ba tare da na shiga na ƙara faɗa wata mummunan abun ba. Amma har yanzu damuwai tana nan a cikin zuciyata, saboda har tafiyan da na yi, guduwan da na yi da dawowar da na yi, kawai ni dai mutane sun ganni na dawo. Har yanzu ba mai ce maka ga abin da ya faru da ni. Kuma wallahi summa tallahi malam, maganar da nake maka, har yanzu kuɗin nan ban maida su ba. Kuma shi wanda suke nashi ɗin, da yake kuɗin na wurin wani kawuna ne, kuɗin har yanzu bai ma san ga abin da ya same su ba. To shi yasa har yau inda yau take, wallahi na rasa, ban iya bacci mai daɗi saboda zillumin ko a yaushe zai iya sake mun wannan, zai tambaye kuɗin shi da ke hannun. Wallahi ina cikin matsanancin hali fiye da tunanin. Na yi tunanin kisan kai, na yi tunanin guduwa, na gudun ma ni, amma guduwan duka dai ba ta yi min wani amfani ba. Na sake dawowa. Kai, rayuwar nan akwai wahala wallahi. Shi yasa gaba ɗaya rayuwar ta ma fita raina har inda yau take. Ni ina roƙon Allah mutuwa idan alkhairi ce gare ni, Allah ya ɗauki rayuwata in futa da wannan masifar rayuwar da nake ciki. Wallahi malam, abin gaskiya ku zage dantse sosai wajen fahimtar da mutane. Kada ku ɗauka abin baya tasiri, wallahi yana tasiri. Saboda ni kada ka so ka ji irin farin ciki da daɗin da na ji da wata natsuwa da na samu a cikin raina sakamakon jin wannan abin nan, bidiyo ɗin naku da kuka saki. Wallahi na ɗan ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali sosai, wanda hakan ya sanya kawai yanzu na miƙa al'amurra na ga Allah ga baki ɗaya. Ina jiran kawai duk abin da Allah ya ƙaddara daidai ne.
Ina fatan dai kawai Allah Ubangiji ya sassauta mana al'amurana, ya yassare mani da hanyar da zan bi in samu sauƙin rayuwa. Wallahi abin kawai dai ba a magana. Wallahi abin ba a magana. Saboda kamar yadda bawan Allah nan na farko da yake bayani, sai da na zubar mishi da hawaye. Irin yadda kaman ji nake abin kaman tare a haɗe ake mana wannan zaluncin. Wallahi malam, na bi kai matsafa ma maganan, na bi matsafa kawai kai ta kowace hanya, ni ma na rikice, kawai kuɗin nake nema. Wallahi ta kowace, saboda ba wai ina yabon kaina bane ba. Na rantse maka da girman Allah malam, babu abin da nake tunanin shi a fiye da a ce yau gashi an kama ni da abin nan, haƙƙin ko laifin yaudara da zalunci. Saboda bakin gwargwado Allah ya dan fahimtar da ni addini, har Islamiyya ina koyarwa, ina da kima a cikin mutanenmu da jama'an unguwanmu. Amma wallahi Allah ya jarabce ni na faɗa cikin irin wannan sabgar. Shi ne kawai babban tunanina da babban matsalata a rayuwa. Da na tuna da irin wannan abin, ni har ga Allah, Allah ya sani ban yi don zalunci ba, ban yi don in ci dukiyar shi ba ko in yaudare shi. Kawai jarabta ce da Allah ya kawo min da ruɗin shaiɗan kuma da ya ruɗe ni. To kawai na samu wannan jarabta. Amma abin yana tada min hankali matuƙar gaske duk sanda na tuna yanzu in aka tambaye ni kuɗin nan, dole ne na san ba zai iya haƙuri ba har sai abin ya fallasa cikin al'umma, a ce a unguwa ana ganin ka da kima, har akwai masallacin da nake jan sallah. To wannan abin yana tada min hankali matuƙar gaske wallahi. Shi yasa ko lokacin da na gudun, na gudu ne kawai don saboda in tafi can wata duniya ta inda babu wanda ya san ni, in yi rayuwata daban. Don haka ni dai ina mai ƙara ƙarfafa maka gwiwa, wallahi ku sake zage damtse. In Allah yana taimakon bayin da suke taimakon bayin shi. Duk da ka faɗi kai ma irin aibun da ke akwai a ciki da irin musguna wanda ke akwai, babu kyau kai ta fallasa jama'a kuma sana da bibiyan sharri da su ma suke maka. To amma dai Allah yana ba da kariya ta inda mutum baya zato. Ina maka fata alkhairi, Allah ya datar da mu, ya sa mu dace baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aramma, barka da dare, barka da wuni, da fatan ka wuni lafiya. To ina maka fatan alkhairi. A yi min afuwa da yake ka ji ni shiru, kuma jiya na maka alkawarin da safe zan don yi maka bayani dangane da abin da ya faru da ni ɗin. To kasantuwar ina da 'yan aikace-aikace da kuma zuwa makaranta da nake yi, to shi ya sanya ban samu natsuwar yin tura saƙon ba da safe har zuwa dai sai yanzu Allah ya bani iko. To da farko dai, kamar yadda na ɗan fara gaya maka can baya, ni labarin nawa ko kuma abin da ya faru da ni ɗin ya kasance ne farkon shi ta hanyar Insme ɗin nan ne wanda aka fara yi, aka ɗan yi kwanakin baya, wanda ake sanya kuɗi sai mutum su dinga turo mishi saƙonni, yana yin liking daga Facebook, yana samun kuɗi. To wannan abin dai shine ya ɗan ruɗe ni farkon shi da na fara yi. To har dai ya kai ga na ɗan samu riba cikin shi sosai. To abinka da ƙaddara da kuma tsotsayi, sai ya kai ga jin daɗin wannan abin da na yi ya zama na sanya kuɗin mutane a ciki, wanda Allah da nashi iko da ribar da na ci ɗin da kuma kuɗin mutane da na samu duka kawai sai na zuba su ciki, wanda hakan ya yi sanadiyan farawan matsalolin da nake ciki. Ina zuba su, wallahi wa'annan mutanen suka gudu. To wannan shine farkon abin da ya fara samuna na abin nan, na ha'inci da aka yi mun da kuma yaudara na 419 da aka fara yi mun.
Wanda ganin bidiyon da kuka saki ya sanya na maka alkawarin insha Allahu ni ma zan baka abin da labarin abin da ya faru da ni don in ƙarfafa maka gwiwa, saboda wannan bidiyon gaskiya magana ya mana amfani sosai, saboda ya ƙara samun natsuwa a cikin zuciyata da kwanciyar hankali. Kuma duk da dai har yanzu ban samu biyan buƙata ba ta hanyar maido da wayannan kuɗaɗen. Bayan wannan, still maganar da nake maka, kuɗin ba su samu ba, kuma Allah ya sanya musu nauyin baki, ba a kai ga tambayata ba. Amma ni kuma ni kaɗai duk duniya ni kaɗai na san irin tashin hankalin da nake fama da shi. Wallahi kulli yaumin cikin tunani nake da nazarin ta ya zan mai da kuɗin nan. Kawai sai kuma Allah ya jefo da wani shi ma mayaudarin munafuki, inyamuri ne, ta WhatsApp kawai ya man magana. Ban taɓa ganin number shi ba, ban san ma daga ina take ba. Kawai ni dai na ga number cikin wayata ta yi an yi man magana. Kana cikin yanayi na buƙatar kuɗi, wa ya mutu wa ya tashi. Kawai a ido na a rufe na ce mishi, "Eh, daman gashi gashi gashi." Kawai ya ce to shikenan, zai yi min aiki, amma sai na ba da abin nan jini. Na ce kamar ya, wani irin jini? Ya ce sai na ba da mahaifiyata ko mahaifina. Kawai sai na kashe, na ma yi abin nan ɗin WhatsApp ɗin, na yi blocking ɗin shi. Na yi blocking ɗin shi. Ana nan kuma kawai na ji dai babu wata mafita, kawai na buɗe kuma na sake mishi magana. Na ce gaskiyar magana ni musulmi ne, ba zan iya sacrificing iyayena ba, sai dai duk abin da ma zai faru da ni ya faru da ni kawai. Ba wata hanya da zai iya da yake ganin ita ce mafita. Ya ce mani eh akwai, ba dole yanzu sai ya yi magana da Allahn shi. Yana ya tutturo min daman fotunan wasu gunki da irin yadda yake sarrafa kuɗaɗe da sauransu. Ya turo min. To ya ce sai ya yi magana da shi idan za su iya amincewa da jini wanda yake ba na mutum ba. Na ce to. Sai ya sake mun magana ya ce to eh lallai za su iya amincewa da jini wanda yake na dabba, sai an sai akuya, bunsuru da sauransu waye waye. Ya man dai lissafin kusan 100,000 da wani abu shi ma. Sai na ce mishi ni yanzu ban da kuɗi. Ya ce to ai babu wata mafitar da ta wuce wannan, ni da ma na ci sa'a aka amince da ni da sauransu. To ana nan kuma still na rasa mafita, na rasa inda zan saka kaina. Wallahi lazim malam, kawai kuma sai na koma bin YouTube channels. To a nan zan yi kawai maganan ne a dukunkune, wanda ya yarda ya yarda, wanda kuma bai yarda ba to shi Allah ya ɗora mawa ya ci gaba da bibiyan abubuwan. In ya je ya jefa kanshi a hatsari to kada ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Saboda ni yanzu a yadda nake, Allah shi ke ba da kariya, amma ba zan so in fallasa wasu channels ba waɗanda abubuwan da suke faɗi wallahi duk ƙarairayi ne, ƙarairayi ne kawai da zalunci, babu wani abu a cikinsu. To su na zo kuma na biye mawa, sai dai a ce kulli yaumin wallahi malam ban da aiki daga sanya data sai jiran, sai sayan turarurruka, sai sayan kauci. Kai akwai wallahi malam saboda tsabar sayan kauci da sauran abubuwa, akwai mutanen da dattawan da duka muka yi sabo da su kawai sanadiyyan wannan abun. In je in siyo su shambutu ɗin nan da tufahul jinni da wani wane ne wane ne, kawai ai ta ba da wasu sirrika waɗanda suke ko sun mutu ba sa tashi ko kuma na yaudara ne dama. Wallahi malam na sha wahala, na azabtu, na ɓata kuɗi gurin sayan turarurruka da kai tun ina siyowa a ce ma ai turaren da ka siyo mara kyau ne, kaucin da ka siyo mara kyau ne, ka je ka siyo ɗan dubu kaza ne. Akwai wani lokacin da na siyo wani shambutu, an ba wani aiki na da shi ma aka sanya za ka yi amfani da shambutu da zakaru guda biyu Da me yake da suna, za ka yanka ka zuba a cikin ƙwarya, ka zuba turaren shambutin. Na cire kuɗi masu yawa na je na sayi shambutin nan, na zo kai, wallahi malam, na bi kawai na haukace, na zare kawai kawai da ka ganni ba ma dai kawai dai za dai ka yi min kai shiru ne, amma ka san ba lafiya nake ba. To ana nan ana nan sai na ce mishi, "Thank you, thank you, father." Da yake kuma mutumin dattijo ne gaskiya, ba wai irin ma matasa ba ne haka, dattijo ne mutumin. Ya ce mishi, "Thank you, father," da sauransu, na ɗan mishi daɗin baki ni ma. Sai yake na ce mishi, "To yaushe za a yi aikin saukar da abin nan ɗin nawa?" To a nan ne kuma ya sake zo mun inda har ma na haƙura na ƙyale shi. Ya ce min ai sai na sake turo wasu kuɗi, sai an sayi wani turare da wani ko ruwan menene can da Inyamuranci ya faɗi min sunan abubuwan da kai malam, na ga cin bashin ya mun yawa da abubuwan sun fita kaina, na rasa yadda zan yi. Na ce mishi, "Kai, ni na gaji da wannan iskancin naka da yaudaran da kake mun, kawai in za ka turo min kuɗi ka turo min kuɗi." Sai ya fara ya zan dinga gaya mai magana kamar zai ci shi baƙon kuɗi ne. Ya ci gaba da turo min fotunan shi irin yana mu'amala da kuɗaɗe da sauransu da ɗaki cike da kuɗi. Me zai yi da ƙaramin kuɗi irin nawa? Kawai shi ma zai man ne don ya taimaka min. Na ce, "To ai in har taimako na kake so ka yi, kai mun amfani da kuɗin ka mana." Na ce mishi ko bashi ne ya ranta min shi ya yi, daga baya zan tura musu kuɗin su. Sai yake ce min ai shi in ya sanya kuɗin shi, shi ba za su yi aikin ba zai tashi ba, sai dai dole ni zan ba da kuɗi da kaina, ni zan nemo su. Na ce mishi, "To ni ban so kuɗin ma, na fasa." Muka yi kace-kace da shi, ya ce shi nake gaya wa magana zai mun abin da ba zan taɓa tunani ba. Na ce ni dama abin da na fi so kenan. Na ce baka ma sani ba, na daɗe ina roƙon mutuwa, ni mutuwan nake so, da ma za ka taimaka ka turo aljanunka su kashe ni ko su mun duk abin da suka ga dama, ni da ya fiye min sauƙi. Na ce ka sake jefa ni cikin bala'i da masifa, Allah ya isa. Na yi mai kace-kace dai, muka na gaigaya mai maganganu iya san raina saboda na fusata a lokacin. Yana gaya man zai man waye mutu waye tashi ƙarairayin shi. Na ce duk abin da ya ga damar yi ya je ya yi, in ya cika shi shine, in bai yi ba kuma bai haifu ba, shi ba abin da yake faɗi ba ne ba. To haka muka rabu da shi dai, na blocking ɗin shi, na watsar da shi. To wannan dai a taƙaice shine abubuwan da suka faru da ni, wanda kuma nake so a yi amfani da su a ƙara jawo mutane kunnuwa kamar yadda na gaya maka. Wallahi malam, akwai mutane da yawa waɗanda suke cikin mawuyacin rayuwa saboda irin waɗannan abubuwan. An biye mai son duniya da kawai mutum sai ya yi arziki ta kowane hali. Wallahi maganan ka da kai a cikin bidiyon ka na jiya da kai magana, ka san wani abun ko ka san shi, in ya faru da kai ma sai ka ji kamar a duniya ranar ma ka fara jin shi. Da kai maganan arzikin mutum, wallahi in Allah ya yi ka mai arziki ba sai ka wahala ba, ko a ina kake sai ya same ka. In kuma ya yi ka matsiyacin ka, ko mai kai ko tsafin kai ko mai kai, wallahi ba za ka yi shi ba. To na ji daɗin wannan maganan, na samu natsuwa wallahi malam, yadda ka san duniya ban taɓa jin wannan maganan. Saboda kawai tashin hankalin da nake ciki shi yake ma cire min tunanin komi. Na yi abubuwa, na kakkauce hanya wanda ba zan so in ta tona wa kaina asiri ba, tsakanina da mahaliccina ne. Amma dai kawai yanzu ina ta neman gafara, ina istighfari, ina yawaita ibadoji waɗanda za su neman min sassauci a wajen Allah mahaliccina. Kuma Allah Ubangiji ya baku ladan aikin da kuke yi na jihadi da kuma taimakawa mutane. Allah ya ƙara rufe asiri, ya ƙara baku kariya daga miyagun mutane da dukkan wani mai sharri da sharrin masu sharri. Allah ya kiyaye ku, ya kare ku baki ɗaya da dukkanin musulmi. Ina maka fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.
Saboda a wannan lokacin, maganar gaskiya, hankali na tashe yake, komi ya faɗo min gabana kawai ni ƙoƙari na dai wa'annan kuɗin su dawo ba tare da asiri na ya tonu ba, na kuɗin nan sun salwanta. To ana nan kawai na amince da su sakamakon dai irin yaudara da sauransu da suke ta ɓullo man da shi, wanda kwata-kwata a lokacin hankali na bai kawo ba saboda kuɗin ne shine gabana. To sai suka ce mun in dai ina son kuɗi da yawa, to zan fara tura musu 200,000, wanda wannan 200,000n cikin ana juya ta ne. To daman na san shi ma wancan asalin Binomo ɗin haka suke yi. To sai aka ce min cikin 'yan minti 30 zuwa awa guda za su linka kansu sau uku, za su zama 600,000 kenan. To ni kuma dama abin da kusan nake nema a lokacin, ina neman kusan 500,000 na mutane wanda zan maida musu. To shine sai kawai na aminta da wannan, na tura musu kuɗi. To daga nan fa in gaya maka malam, kawai suka fara min kwana-kwana. Ina jira minti 30 ne, awa 1 ne, har awa 2 shiru nake ji. Na kira su, he ta ce kawai ta turo min da wata number, ta ce in yi contacting ɗin shi, shine marketing abin nan coordinator. Na yi ma magana ta WhatsApp, sai ya ce mani okay, an turo da saƙona amma ai ban yi rijista ba, dole sai na yi rijista. To a lokacin ma abin ya fara faɗo min a rai. To ai ni na ma shafa me wani irin business ne, ko ma rijista ba kai ba tukwana. To a hakan dai kawai nake ganin abin kamar da gaske ne, kamar zai fito. Kawai na ce musu nawa ne za a yi rijistan? Ya ce min 10,000. Kawai na tura musu wannan 10,000. Ya turo min kawai sun yi arrangement na wani kaman document nawa, ga kuɗina nan har ya riga ya linka da sauransu. Kawai na tura musu wannan kuɗin. Bayan na tura musu, kawai kuma na ji shiru, na sake mishi magana. Sai yake ce min ai akwai wani ko ticket ko menene wasu abubuwa da kai. A haka a haka dai malam, wallahi har dai na gaji, na gane wannan yaudara ne, na haƙura da su. Kuma suka matsa min, ya zan haƙura, na sanya kuɗi har dubu kaza, kawai ɗan abu kaɗan da zan turo kuɗi na su fita. A lokacin sun ce min kuma wata 5,000 zan sake tura. Na ce musu kawai na haƙura, koma me ban so. To ana nan kuma wannan ƙarin tashin hankalin na ƙara wasu kuɗin da na ƙara daɓawa ya ƙara tada min hankali. Na shiga cikin wani yanayi wanda wannan kuɗin wa'annan da nake maka magana su ne kuɗin da suka yi sanadiyyan bari na gari. Banda wancan 500,000 ɗin da na tura, kuma wannan 200,000 da na tura musu su kuma daban suke. Kuɗi ne da za a yi wa yayata aure. To an haɗa kuɗin saboda kamar yadda na gaya ma, ni an yarda da ni 100%, saboda ban taɓa shiga wani hali na cin amana ko yaudara ba da sauransu. To guri na kuɗin suke, wallahi malam, wannan kuɗin su ne na ɗauka na zuba musu. Dole ta sanya na rasa yadda zan yi, na yi ta tunanin in kashe kaina, na ga kai kuma wannan makoma ta ya za ta kasance a lahira. Kawai har dai tunani ya kai ga ya zo min na cewa kawai in gudu in bar garin. Wallahi malam, haka na gudu tsakiyan dare na tafi, babu wanda ya san inda na shiga na tafiyata. Sai da na kai ga na yi kwana 15 babu wanda ya san ina nake. Wallahi malam, inda na tafi ni kaina hankali na a tashe, kullum ina tunanin gida da yanda na bar iyayena da waɗanda na saba da su. Kullum kuka nake, kullum kuka nake, amma abin ya ci tura. Wallahi malam, ni dai ina nan kawai na bar wa Allah iko, saboda kawai na yanke wannan shawarar ne in gudu in tafi kawai inda babu wanda ya san ni, in je in ci gaba da rayuwata. Na ma haƙura da kowa da kowa. To ana nan, Allah dai shine masani, ƙarfin addu'a dai shine kawai ya dawo da ni. Wallahi kawai wayewar gari ne na ji kawai ni in ban tafi gida ba ma kawai babu ma abin nan. Kawai na tafi na hawo mota kuma kawai na dawo gida.
Babu wanda ya san me ya faru da ni. A haka Allah ya rufa mun asiri, saboda babu wanda ya yi tunanin ga dalilin da ya fidda ni. Wayannan kuɗin ba a tambaye ni ba, kawai aka bar ni dai sai na samu natsuwa. To wallahi wannan shine al'amarin da ya fara jefa ni cikin yanayi. Kuma ana nan bayan wannan, to ina nan, ina nan, ina ta haukan bin channels ɗin nan da sauransu. Wallahi har ya kai ga farkon inda na fara samun natsuwa da sauransu, akwai bidiyon ka can baya baya da na gani wanda kai magana akan 'yan 419 sun kira Taskar Asirai. To wa'annan abubuwan da na ɗan gani kawai na dai fahimci kawai akwai harƙalla shi ma a cikin wannan lamarin. Na haƙura, na sanya wa zuciyata ruwan sanyi. Allah da nashi ikon, na dogara, na koma ga Allah. Kawai yanzu bana wani abu, ko da na bi channel in na ji an faɗi wani abu ban yin shi. Wallahi kawai na ma haƙura da kome ne. Har yanzu maganan da nake maka, Allah bai yassare mani wa'annan kuɗaɗen ba, amma kuma kawai na samu wani sauƙi da natsuwa da sanyin zuciya, wanda har yanzu wallahi malam ban mai da wa'annan kuɗin ba. Na rantse maka da girman Allah, kulli yaumin, yanzu ma maganan da nake maka, wallahi ina cikin fargaba kulli yaumin. Kai, akwai har wani abin nan shi ma malami da shi ma a YouTube channel din muke magana da shi, shi ma ya ci min kuɗaɗe da yawa ta wannan fannin. Na ce mishi, na yi mishi bayanin ga matsaloli na, na ce amma ina so da Allah ya taimaka ya min ko da irin aikin da ake rufin baki, ya zamana wannan maganar tasu. Ni bani da niyyar cin dukiyan wani ɗaya daga cikinsu, amma dai in samu maganar nan ta yi shiru har lokacin da Allah ya yassare mani ta wata hanya zan maida musu da dukiyarsu, in ba su haƙuri. Wallahi malam shi ma ya ci min kuɗi, aƙalla ya ci min kuɗi sun kai 40,000. Kawai dai haka na haƙura gaba ɗaya, na watsar da magana, na miƙa al'amura na ga Allah. Wannan shine abin da ya sa min salama, na samu natsuwa. Sai abubuwan da kuke ɗan saki na jalabi, wallahi yanzu su ne kawai nake ɗan yi. Don ko akwai wancan wani bidiyon ka da na kalla wanda ka ba da na jalabin abin nan, wanda fayumiti fagalazu sai salamun qawlan min rabbir rahim. Jiya jiya ma na fara shi da daddare, jiya da daddare na fara shi. Ina ga bayan mun gama magana da kai a WhatsApp, na ce maka ina jin bacci, to amma da baccin ya gagara saboda tsaban tunanin wannan abun. Wallahi jiya na fara wannan abin nan din jalabin da kai ba da a wannan YouTube din naka, a bidiyon naka. Wallahi ina cikin matsanancin hali. Sai na ce mishi to shikenan, yanzu ya bari zan duba in gani, zan sake mishi magana. Ana nan kuma kawai na sake abin nan ɗin shi, na samu na haɗo wa'annan kuɗaɗen da basussukan mutane. Kawai na sake mishi magana, na tura mishi kuɗin nan. Ya ce yau zai tura yaron shi ya je ya siyo abubuwan da za a haɗa. Ya turo min ma fotuna a WhatsApp, irin bunsuraye masu gashi a irin goshin nan da sauransu. Ya tutturo mani su a WhatsApp. Sai kuma ya ce mani to yanzu abin da za a yi, in je in sayo kendira guda bakwai, in siyo wane, in ina da buƙatar kuɗi da yawa, in siyo manyan Ghana must go guda huɗu, sai in siyo ruwa faro na roba wanda ba a fasa shi ba, sai in siyo handkerchief. In na siyo handkerchief, sai menene, akwai yawa wuri, irin 'ya'yan wuri ɗin nan da ake amfani da su masu kaman haƙori haka. Ya ce min su ma in siyo. Duka na je na siyo, na haɗa komi. Sai ya ce mini to shikenan, yau za a yi aiki cikin dare, in bari zai sake min magana. Ana nan na ta jira, yau ne gobe ne, Ban ga ya hau online ba. Na kira wayan shi, da yake muna yin waya da shi, bai ɗauka ba. To nan dai har hankali na ya ɗan fara tashi. Sai ya ce mani, can sai ya kira ni da kanshi, sai ya ce mani in yi haƙuri, ai yanzu an canza abin nan concept, saboda ba za a yi kuɗin ba za su zo ba. Dole sai dai shi zai haɗa su daga nan gurin shi, in ya so sai ya faɗi ma aikin da zan yi da wannan kayan da na siyo, sai kuɗin su sauka a wurina. Shikenan, na ce mishi to babu matsala, na ƙyale shi. Washe gari, daman da daddare ne na kira shi, washe gari sai ya turo mani bidiyo haka. Tabbas gashi nan bidiyo aka mishi, shi ɗin ne kuma da kanshi wanda muke maganan da shi, ga kuɗaɗen da ya a ƙaryan shi ya sarrafa, irin sababbin kuɗaɗe ne cike da abin nan, sababbi kar, 'yan dubu-dubu ne, babu wani wanda yake tsoho cikinsu. Ya haɗa su cike da wani baho. Ai ana mishi bidiyo yana congratulation, yana kama sunana yana congratulation, wane ne wane ne, kuɗinka sun haɗu da sauransu haka da turanci dai haka, da yake daman da turanci muke magana da shi. To bayan wannan Insme ɗin sun gudu da wani abin nan na nan ɗan uwan shi da ake ce ma My Bonus. To bayan sun gudu ne, ni kuma ga abin da ya faru da ni na dukiyar mutane da na zo na ɗauka na zuba a ciki. Hankali na ya tashi saboda kamar yadda na gaya maka, ba wai alfahari ba, ina da kima a cikin jama'a ta waɗanda muke zaune wuri guda, saboda ni dai ban taɓa cin haƙƙin wani ba kuma ba ni haɗa baki da wani a ci haƙƙin wani. To shi yasa hankali na ya tashi ƙwarai da gaske, saboda kasantuwar yau a ce gashi wani mummunan abu ya faru da ni, musamman wani abu ne wanda duk wanda zai ji shi, kuɗi sun salwanta ta hanyar ka, kawai abin da zai kawo ma ranshi cin amana, ba wai wani abu ba ne na ƙaddara, saboda yanzu ba kowa ba ne yake ma mutane uzuri kuma yake fahimtar su kamar yadda ya kamata. To wannan abin shine sanadiyan wannan faɗawa ta cikin wannan tarko. Bayan wannan kuma hankali na ya tashi, ido rufe ina neman yadda zan samo kuɗin nan in maida. Kwatsam sai Allah ya turo da wasu mutane su ma ta hanyar abin nan Instagram, wanda wayannan mutanen wallahi malam kaman wani abin asiri, kawai su suka fara min magana. "Kana lafiya?" Na ce lafiya ƙalau. Muka ɗan fara magana, suka ce kana buƙatan kuɗi? Na ce eh, ina buƙatan kuɗi, amma ta wace hanya? To wayannan mutanen sai suka kawo mani akwai wani abu shi kuma ana ce mishi Binomo. To Binomo ɗin shi na san shi amma ban taɓa yin shi ba. To na san dai kamfani ne na duniya wanda ake ɗan amfani da shi. To kasantuwar haka sai na ɗan fara yadda da su. Ta fara min, mace ce tana da suna Amina Muhammad, a Instagram ɗin take. Ta ce min daga Abuja take, ita agent ce tasu, wane ya mutu wa ya tashi. To abin ka dai da wanda yake cikin ruwa ko takobi aka miƙa mishi kawai karɓa zai yi.
Na'am, na'am. To 'yan uwa, kun ji yanda bayanin shi bawan Allah nan ya ainihin kasance. Kuma bayan haka ya turo min hotunan wato wasu wanda suke nunnunawa akan Facebook ko akan Instagram yanda duka 'yan damfara ne. Kun ga wayannan hotunoni da kuke gani. Lalle su yi ta yi wa mutane barazana akan haka, alhali ƙarya ne. To kun ga irin wayannan hotunan ɗin kenan. Lalle wannan akwai mutanen Ghana, akwai na Najeriya, akwai musulmai, akwai Kirista duka a nan. Sai su dinga ainihin yi wa mutane barazana na ƙarya. Kun ga yanda suke buɗewa a Instagram kenan, idan suka yi damfara aka gane sai su sake canja account su buɗe. Haka suke ta yi, kun gan su. To lallai ina jan hankalin 'yan uwa da a lura kuma a kiyaye, wallahi macuta ne, ba su san komai ba banda zalunci. Eh, insha Allahu. To a nan za mu dakata. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.